Baba Labaran, a matsayinka na wanda ya daɗe a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood, ka ga jiya ka ga yau, ya za ka kwatanta fim a jiya da yau?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatar da ni yayin magana ya faɗi sunana, sunana dai Baba Labaran shine abin da ake kira da shi. In ka wani suna daban, sai dai idan ya zamanto shi akan yanayin acting ne, shine zai zamanto shi a kira a samun wani sunan daban. Kamar yadda kai tambaya shine yanayin tsare-tsaren wancan na sha'anin wannan masana'anta tamu daban take, kuma sha'anin fina-finai da kake tambaya kai daban yake. Da gaskiyar magana an fi samu doka tana tafiya kamar yadda ka sani, kuma tsarin abubuwa na dangane da harkokin fim yana tafiya kamar yadda samu ka sani. Saboda da ka gani fim ya fi kafin ma ya fito, trailersa da za a ringa nuna, za ka ji jama'a suna zuwa kasuwanni suna tambayar makitoci yaushe fim kaza zai fito, yaushe fim kaza zai fito. Yanzu ko kaga kwata-kwata ma samun yin fim din ma baya yiwuwa, kuma darajar da ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ne.
Me kake tunanin ya janyo durƙushewar fina-finan Hausa a yanzu?
Abin da ya janyo, kaga yanzu yawancin satellite ya yi yawa, kuma yawancin mutane makon su sa kuɗinsu su siyo fim ɗin, sai su ɗauka a wato idan an sa shi a ita sha'anin YouTube ɗin nan, shi ma yana da ɗan tauye abubuwa. Kuma gidajen TV ɗin nan na waje, tunda siye za su yi, in sun siya kuma za a sa. To maimakon mutum ya zara kuɗin su je ya siya, sai ya ɗauka a wannan tasha ya ringa yaɗawa, kuma ya baiwa abokinsa ma, shi ma abokinsa ya bai wani, haka dai abin zai ta yaɗuwa.
A baya kukan shirya fina-finai akan abubuwan da suka shafi al'adu da yanayin zamantakewar malam Bahaushe. Shin har yanzu haka ake shirya fina-finan Hausa?
A gaskiya da bambanci, saboda da al'adar da ake nuna a kanta ita za a nuna. Yanzu ko muna ara al'adu ne na Turawa, sai mu canja su, sai mu mai da su wato fim ɗin Hausa. Saboda kaga wannan ma shi ma kansa an samu nakasa a wannan.
Shin wannan shiga ta Turawa da kace ana arowa ana sako ta a cikin ta Hausawa, ba ka ganin yana kawo naƙasu ga irin abubuwan da ake gani game da Bahaushe?
Yana kawowa mana. Ai an ce riga aro ba ta rufe katara, ya ji Bahaushe. Saboda haka abin da za ka ara wanda ba ɗabi'a ka ba ne daban yake da wanda zai zama cewa ka yi na tarbiyyar ka. Tunda mu an san mu ne shakwara da jamfa da wando, ko hartin da wando, ko 'yan shara da wando da hula, a kan da aka san mu. Kuma shine in ka ga fim ɗin Hausa an yi shi na al'adun Hausa, za ka san cewar haƙiƙa wannan fim ne wanda ya zamanto cewar na Hausa, Bahaushe da al'adarsa da komai yau.
Idan haka ne, a kwanan nan kana taka muhimmiyar rawa a wani fim ɗin Daɗin Kowa na wata tasha da ake cewa ta Turawa ce. To tunda Turawan ake kwaikwayo, me yasa su da suka zo ba su ce ku sa irin kayansu ba, kuke sa naku?
Eh, gaskiya ne. Su ba su, ina ganin cewar ku duk da dai wannan sirri ne wanda ya zama to sai dai shugabanni na su suka san haka. Ni ban da masaniya a wannan kaku, abin da ban da masaniya akai ba zan iya ba da amsa a kansa ba. Sai dai duk akasarin Daɗin Kowa ana yin sa ne akan abubuwa ɗin na Bahaushe da kuma kayanmu na al'adunmu na Hausawa. Amma duk da haka ana sirkawa a ɓangaren wanda ya zamanto cewa na yare ne abokan zamanmu.
To idan haka ne, shin ka taɓa yin magana da wani shugaban shirya fina-finan ko na da ko na yanzu akan a riƙa kiyaye sa tufafi na Bahaushe don a riƙa wakiltar Bahaushe a fina-finan Hausa?
Ito muna ba da shawara iyakacin gwargwadon ikonmu, saboda kaga za ka baiwa darakta, ai za ka baiwa shi mai fim, producer kenan, ka bashi shawarar ya kamata a yi kaza a kaza, ko kuma shi marubuci ya ka gaya mai ya kamata a yi kaza, a cire kaza, a sa kaza, na wanne ya zama cewa na al'adar Bahaushe ne. To amma tunda mutum yana ganin cewa kuɗinsa ne ya zare, zai kashe kuɗinsa ya wannan abu, to saboda haka sai da abin da zuciyarsa ta shirya masa shi zai yi. Haka shi kuma su kansu marubuta ɗin suna rubuta abubuwan da zai zamanto cewar idan ka taho a tsarin na Bahaushe, sai kuma ka zo ka shiga al'ada wacce ya zamanto cewa ba ta Bahaushe ba.
Ba ka tunanin 'yan kallo za su yi zargin cewa babu shugabanci a farfajiyar shirya fina-finai ta Kannywood?
Akwai shugabanci, kuma shugabancin yana yin ƙoƙari akan gabatar da abubuwan da ya zamanto cewa na al'adun gargajiya din na Bahaushe. Amma shi mutum yana takama ne, kamar shi producer yana takama cewa kuɗinsa ne ya zare zai yi komai da komai. To saboda haka sai abin da ya tsara a zuciyarsa ya tsara, kuma haka ne, tunda za a ga ana turjiya ma akan wani abun wanda ya zama cewa ba daidai ba, shi kuma zai dage akan cewa lalle hakan shi zai yi.
Kenan idan ya taka doka, tun da yana da kuɗi, ba za a iya hukunta shi ba?
Za a iya hukunta shi, saboda me? Saboda ba zai bi ko da shugabannin ba su hukunta shi ba, ai akwai wasu shugaban na sama da su. In ya je wajen tantancewa, tunda wurin tantancewa na akwai masana addinin Musulunci da 'yan Hizba da kuma su kansu 'yan fim ne da sauran dai wanne ya zamanto alhakin ya shafe su, za a yi zamanto cewar idan sun ga abin da ba daidai ba, za su ba da shawara su ce wannan sin ɗin bai dace a yi shi akan kaza kaza ba, ga shawarar mu. In ya ga cewa ya gamsu da ita, shi kenan. In bai gamsu da ita ba, to saboda haka ba za a ba shi damar da zai zamanto cewar ya fidda wannan fim ɗinsa ba, sai lalle ya bi ka'idar wannan abin da hukuma ta shirya masa.
A 'yan kwanakin nan aka samu matasan 'yan matan Kannywood da wasu abubuwa da dama da zaka ji duniya tana cakansu, ta nemi musu Allah wadai, ta nemi musu fatan bai kamata su ci gaba da irin wannan rayuwa ba. Shin ko lokacin ku na can baya, su ma wannan matan da kuke shiri da su suna aikata kwatankwacin irin abin da waɗannan matan da suke aikatawa?
Ai ka san sha'anin da da na yanzu daban yake, tarbiyya kuma ta da ta yanzu ba daban take. Ko kai ɗin nan yanzu akwai abubuwan da zai zama cewa ka tarbiyyantar da 'ya'yanka akan al'ada ta ka ta Bahaushe da kuma ɗabi'a ta addinin Musulunci. To amma can waje wanne ya zama cewa ga su musulmin ne, su ba su damu da wannan abu, sai su ringa bushewa yaran kunne. Idan ba Allah ne ya taimaka cewar tarbiyya ka ta shige su ba, ta shiga jini da tsokar su ba, sai ga cewa wa'annan baragurgun suna nema su bata su. To shi yasa kake ganin yanzu ake samun haka. Za ga idan kai mutumin kirki ne, ka to da tsarinka na kirki, idan ba ka dage ka jure ba, ka kuma cije ba, za ga ma ana tsangwamaka, ana ganin cewa ai kai har yanzu kai daƙiƙi ne, kai kanka bai waye ba.
Kenan kuna kiran 'yan matan, kuna ba su shawara, ji ne ba sa yi, ko kuma yake faruwa?
Ana kiransu, kuma shugabanninmu suna kiransu, suna ba shawara. Idan sun ga shigar da ba ta daidai ba ce, za a ce ki je ki yi kaza, ki sa kaza, ki sa kaza, shine zai zama to ya fi mutuncin ki. Kuma kalma da za ki faɗa, ki san irin kalmomin da za ki faɗa wanda ya zama cewa ba su saba wa addini ba, ba su saba wa ɗabi'a al'ada ba. To amma sai su ga cewa su sun dage, suna ganin cewar kamar su suna da kuɗi ko kuma sun yi suna, saboda haka ko me za su iya yi.
Kuma in sun yi ana hukunta su?
Sha Allah, abin da ya zamanto cewar hukunci ya kama, ana hukunta su, tunda ai ba su bi kowa ba. In aka ƙyale su, za ka ga an ci gaba da yin abubuwan, kuma reni zai shiga tsakanin shugabanni da su kuma membobi din, saboda sun ga cewar ga wance ta yi abu kaza, ba a yi mata komai ba, saboda haka mu ma ya zai zamanto cewa a ce za a yi mana, ko dan mu ba a tsanan, ba a ƙaunan mu ne, dan mu ba san mu ake ba, shi isa.
A kwanan nan wata fitacciyar jaruma ta yaɗa, jarida ta yaɗa wata fitacciyar jaruma tana cewa da furodusa ko darakta ya kwanta da ita don ya sa ta a fim, gara ta bar Kannywood. Kenan Wannan magana da ta faɗa, hakan na nufin ana wannan aikata wannan abubuwan a Kannywood?
Ai mu a matsayinmu na tsofaffi, kuma a matsayinmu na iyaye na kakanni, ba zan iya gamsuwa da wannan al'amarin ba. Kawai wasu suna yin abu ne na su fito don su ɓata lamarin sana'a. Ai duk mutumin nagari ba zai zama cewa a ce zai yi fahari da fasikanci ba, ko kuma ya ce zai yi fahari a dole sai ya zamanto cewar yarinya ta biya masa buƙatarsa sannan ya zamanto ya sa ta ba. Wannan ai ba ɗabi'ar mu bace ta musulmi, kuma ba ɗabi'ar mu bace ta tarbiyya ba, kuma ba ɗabi'ar mu bace ta al'adar mu ba.
Hakan na nufin baka taɓa jin wani abu makamancin wannan ba?
Ito ni dai ban ji ba, kuma abin da ban da tabbas ba zan iya cewa ina tabba a kansa ba. Dan saboda addinin ma ya nuna mana cewa lalle ne sai ya zamanto cewar kana da hujja wacce ko da kama ka aka yi za ka iya faɗarta. In ko baka da hujja, kaga idan aka kama ka, ka sa kanka a cikin wani ƙarni. Har ga Allah kuma.
To yanzu da aka ce kasuwar fim ɗin Hausa ta yi ƙasa, yaya 'yan fim ɗin suke rayuwa, kasancewar ita ce hanyar da suka dogara wajen cin abinci?
Eh, mu watan abin da ya daɗa kamar yadda na gaya ma baya, abin da yake cutar mu shine akan wannan harka. Na farko, 'yan farisi ɗin nan sun yawa, kuma 'yan balodin sun yawa. Kai ne ka zo ka kashe, a misalin kai ka zo ka kashe 500,000, ka zo kai fim ɗinka ka fitar da shi. To da ka fitar da shi, shi wato ɗan balodin nawa zai siye shi? Zai siya ₦100 ko 150 guda ɗaya. In ya siya, zuwa zai iya sa, in ya sa zai zamanto cewar ka ba shi ₦10 ko 20 ya tura maka. Idan ya tura maka, ba ta ƙare a kanka ba. Kai kuma abokina ne, zan tura maka. Zai zamanto cewa ka iya baiwa ƙanwarka ko yarka ko mahaifiyarka, ya zamanto cewa ita ma ka tura mata, ita ma zai zamanto haka dai za a dinga hawan hawa. Kaga yana riba a nan. Dole ya zamanto cewa abu ya ka samu nakasu, ya samu koma baya.
To da aka samu wannan koma bayan, ya 'yan fim suke gudanar da rayuwarsu ta yau da gobe?
Yanda ya zamanto cewa ni a fuskanta ta suke gudanar da rayuwarsu, tunda dai na farko mutum ba wai ya dogara da ita sana'a kaɗai ba ne, yana da wata sana'a da yake yi. Yanzu kamar misalin kai ɗin nan, ai ba ka dogara da fim kaɗai ba ne, akwai sana'o'in da kake yi, sannan kuma kana yin fim ɗin. Zai zamanto cewar ta harkar sana'a ka za ka samu kamar yadda aka san ka da ita, kuma shi ma fim ɗin a kowane zai zamanto cewa a zo a neme ka akan wani abu na matakin fim ɗin, ka zo ka yi shi. Ka gani? To ta nan ma shi ma za ka iya samu.
In na fahimce ka, 'yan fim suna raba kafa, suna wasu sana'o'in bayan fim.
Sha Allah.
To baba, maganar siyasa ta taka rawa wajen raba kan 'yan fim ɗin Hausa, wanda wancan ya tafi wancan ɓangaren jam'iyya, wani ya tafi wata ɓangaren jam'iyya. Shin kana ganin haka mataki ne mai kyau?
Su wanda ya zamanto cewa kaman raba kawuna, sai dai idan ya zamanto cewar su wanda suka shigar da wannan abun na son zuciya ra'ayinsu ne, amma kai ɗin nan sana'ar ka ce, aka zo aka neme ka aka ce ina son zai zama to kai mun tallan jam'iyya kaza, to me zafi? Shi ma wancan za a zo a neme shi a ce ina so kai mun jam'iyya, kai wa mun tallan jam'iyya kaza. Shikenan, tunda kai dan kasuwa ne, duk wanda ya zo siyayya wurinka sai ka siyan mai, tunda harka ce ta karuwa. Ba zai zama to ka ce za ka yi gaba da wancan ba, ko kuma wanda ya gaba da wannan ba. Samsam kun tsaya ne a matsayin ku na harkar kasuwanci. Duk wanda ya zo zai siya kayan ku, zai siya. Yanzu nan na zo na kasa tsire a nan wajen, wani idan ya zo sai in ce dole sai ya zamanto cewa kana ra'ayin abin da ya zamanto cewa ba na ra'ayi, sai ka siyan masa.
To baba.